Gagar misali, mai kyauta ya ƙara ba tare da yayi gori ba. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka tsarkaka da siffofinka maɗaukaka, kai riƙo da hannayenmu, ka ba mu ikon sauke nauyin wannan shiri na Baba Suda.
Sarkin labari.
Yau ma dai shirin ya ƙunshi.
Waɗanda al'umma ke buƙatar gudunmawarku, kuka yadda ku aje makamai, ku daina shaye-shaye.
Ko ma mun je baran ba ma samuwa, sai dai mu dawo haka nan. In suna da kuɗi za su iya ba mu sayi kwaki mu sha, in ba haka kuma sai dai mu kwana da yunwa.
In yayanka yana da kuɗi ya ba ka sai kwaki ka sha, in ba haka nan ba sai dai ka kwana da yunwa.
Na je dubiya suka ce na zo na cinye musu 'yar uwarsu, kuma bayan ta rasu suka ce ni na cinye ta na kashe ta.
To ya za mu ce kawai mun miƙa wa Allah al'amarinsa kawai.
Ga batun tara da aka yi na 50,000 50,000, ya kuka ji?
Wallahi ba komai, mun shirya bayarwa.
Ba iya su kenan ba, akwai ƙarin wasu labaran har ma da fannoninmu guda biyu masu albarka, wato dai dausayin ma'aurata da lafiyar jarirai. Ku dai kawai ku dakace mu. Marabanmu. Karatun labarai a taƙaice yau ma dai shi zai yaye mana labulan shirin.
A yayin da wasu sassa a nan jihar Kano suka fara tsintar kansu cikin halin ƙarancin wutar lantarki sakamakon yajin aikin da ƙungiyar ma'aikatan lantarkin suka fara, mai magana da yawun kamfanin rarraba hasken lantarki na KEDCO, Sani Bala Sani, ya ce suna ci gaba da tattaunawa da shugabannin ƙungiyoyin don kawo ƙarshen matsalar. To amma sai dai a hannu guda, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar ma'aikatan rarraba hasken lantarkin, Comrade Awwal Musa Muhammad, ya ce ba wani zama da suka yi da wakilan kamfanin domin duba yadda za a biya bukatun nasu waɗanda suka sa suka tafi yajin aikin. To ita kuwa majalisar zartarwar ƙasar nan ta amincewa shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya biya wa gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago buƙatunsu da suka gindaya cikin sharuɗan janye yajin aikin sai baba ta gani da suka ɗauki aniyar yi a ranar 3 ga watan Oktobar da muke ciki. Ministan ƙwadago Simon Bakon Lalong ne ya bayyana hakan jim kaɗan bayan kammala zaman majalisar zartarwar wanda shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya jagoranta a Abuja. A nan kuma, a yayin da ake ranar yaƙi da talauci ta duniya a yau, shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya ƙaddamar da rabon tallafin kuɗin rage raɗaɗin janye tallafin man fetur ga magidanta miliyan 15 yau a Abuja. Shugaban ƙasar, wanda ya samu wakilcin sakataren gwamnatin tarayya Mr. George Akume, ya ce ƙaddamar da tallafin wani ɓangare ne na tunawa da ranar yaƙi da talauci ta duniya, wanda kuma ya kamata 'yan Najeriya su yi amfani da damar domin yaƙi da talaucin da gwamnatin ta zo da shi a matsayin ɗaya daga cikin manufofinta na cire miliyoyin 'yan Najeriya daga ƙangin talauci. Daga sashin labarai, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki.
Sannu ɗan mutan Soron Ɗinki. Da haka kuma za mu je ga saƙonnin ku da kuka turo akan jigon rahotannin shirin na ranar Litinin, wanda ya duba akan yadda halin matsin tattalin arziki ya sanya wasu daga cikin mazaje suka koma auren mata masu ɗan abin yi. Ko ba komai an yi kama-kama a wajen kula da gidan. Daga bakin jakadiya Zainab Garba Bawa.
Saƙonmu na farko cewa yake, "Assalam Baba Suda, ka samu mata mai aiki shine batu." Saƙo daga Gaddafi Hotoro gidan shanu bayan Jama'are. Mata masu fita aiki, Allah ya bada sa'a, amma ni ban da tawa. Saƙo daga Rabi'u Musa mai jarida ƙofar Wambai. Assalam Baba Suda, gaskiya ne samari sun fi kula budurwa mai sana'a, in ji saƙon Muhammad Gano ƙofar Arewa. Cabɗijan, yanzu maza sun fi son auren mata masu abin yi. Sako daga Hajiya Husna daga Zaria. A gaskiya Baba Suda, mace mai aikin yi ta yi a rayuwa, saboda ko ba komai za ta taimaka wa mijinta da 'ya'yanta. In ji saƙon Khadija Muhammad. Baba Suda, auren mata mara aikin yi yana da muhimmanci, sun fi kulawa da gida. Sako ne daga Dr. Asiya Hafizu Rogo. Salam Baba Suda, ai kyakkyawar mace mai abin yi ta fi kasuwa. Fatan mu dai Allah ka zaɓa mana nagari. Wannan ra'ayin Inusa Sale Gamadan ƙaramar hukumar Kura ne. Tabbas auren mace mai aiki yana da fa'ida, musamman ma a wannan lokacin na tsadar rayuwa. Wannan ra'ayin Ubale United Farawa ne. Za mu karkare ne da saƙon Liti mai shago Shinkafi Kura, inda yake cewa, "Salam, ha ha ha, mace mai sana'a ai ta fi ci ma zaune."
An gaida Zainabu. Jigon rahotannin shirin na wannan rana ya yi duba ne game da yadda yanzu aka sauya salon bara, ko da yake wasu malaman sun ce wajibi ne iyaye su ciyar da 'ya'yansu idan har suka kawo su almajirci, tunda dai haƙƙinsu ne, yayin da wasu mutanen kuma ke alakanta hakan da.
Da halin matsin tattalin arziki, wanda a gefe ɗaya kuma su yaran da aka kawo su almajircin suke kallon tabbas fa jiya tafi yau game da batun samun abinci a yayin fita barar. Kamar yadda wasu suka shaida wa jakadiyar Suda Salma Awwal Idris. Suka shaida mata yadda suke fafutukar neman abin da za su kai wa bakinsu na salati, tunda dai dama yunwa ba ta da hankali a cewar su.
Gaskiya yanzu ba ma samun abinci kawai yadda muke samu da. Da za mu samu mu ci mu ƙoshi har mu kawo ma yayinmu. Amma yanzu kuma ko ma mun je baran ba ma samuwa, sai dai mu dawo haka nan. In suna da kuɗi za su iya ba mu mu sayi kwaki mu sha, in ba haka kuma sai dai mu kwana da yunwa.
Ya yanayin samun abincin ku na da da na yanzu?
Dan yanzu abincin sai an kula, ba ko na ka ja baka abinci ba, saboda tsadar rayuwa ta yi yawa.
Da ana samun abinci a ci a ƙoshi, amma yanzu sai mutum ko ya je bara sai dai ya je ya dawo bai samu abincin ba. Ko ka je wani gidan sai a baka abinci ba dai yadda zai ishe ka ba ka cika ƙoshi. Sai dai ka dawo haka nan dai ka ɗan yi maleji. In yayanka yana da kuɗi ya baka ka sai kwaki ka sha, in ba haka nan ba sai dai ka kwana da yunwa.
Iyayenku sun san halin da kuke ciki?
A'a, iyayenmu ba su san halin da muke ciki ba.
To ba kwa zuwa hutu akai-akai?
A'a, sai mutum ya yi shekara 4 ko 3, kuma sai in malamin ya yarda.
Sai dai a nasu ɓangaren wasu daga cikin iyaye mata sun bayyana mana yadda samun abincin ya kasance ga su ma kansu ba almajircin ba.
Gaskiya da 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 yanzu ba ɗaya ba ne, saboda yanayi ya sauya. Yanzu kowa sai a hankali, wanda yake gida ma haƙuri yake, bare su da za su zo su ce allazi wahida, kin ga sai kana da shi zaka ba su.
Yanayin samun abincin almajirai na da da na yanzu.
Gaskiya dai da sun samu, amma banda yanzu saboda yanayin rayuwa.
Sai dai a nasa ɓangaren wani malamin makarantar almajirai cewa yayi nauyin iyaye ne su ciyar da 'ya'yansu, ba wai su tura wa al'umma su su ce su ciyar da su ba. Duba da su ma kansu a yanzu tsarin da suka koma kenan na kowane mahaifi ya ce da yaransa.
To mu ai yanzu da ke mu matakin da muka ɗauka, gaskiya muna ta iyayen yara ne kowanne akan ya yi ƙoƙari wajen ci da ɗansa, domin haƙƙi ne wanda Allah ya ɗora masa.
Malam Usman Aliyu Adam, wakilin Malam Abdu mai almajirai da ke unguwar Shagari Kwatas, ya shaida wa Baba Suda sarkin labari yadda suke nasu tsarin tun da dai su ma sai sun nemo abin da za su cin.
Gaskiya ne da an fi samun abinci wa gurin ɗalibai saboda rayuwar komai abubuwa ya ɗan fi sauƙi, saboda sai al'umma sun samu su ma almajiran za su je su nema cikin al'umma su ma su samu. Saboda yanayin rayuwa yanzu ya canja, saboda haka dole samun abincin wa gurin ɗaliban ya yi ƙaranci. Abu na biyu, dole za ga cewa yanzu akwai wa'insu wa'inda za ga cewa Allah ya ɗan buɗa musu, za ga cewa wani lokaci sukan ɗan sai abincin su ci da Allah ɗan bawa ɗalibai, ko kuma a'a sukan ɗanyo wani lokaci daga gidaje ko neman biyan buƙata, ko kuma hakan nan dai za ga cewa sun ɗanyo sai a ɗan rabawa almajirai saboda yanayin rayuwa.
To Allah dai ya dafa ya kuma horewa kowa, ciki har da iyaye masu burin ciyar da 'ya'yan nasu. Kuma wannan batu shine jigon rahotannin shirin na wannan rana wanda za ku turo ra'ayoyinku a kai ta kan lambar waya 08091144995. Muna da ku. Kafin nan Baba Gaza ya ɗauko wasu daga cikin ra'ayoyinku daga shafinmu na sada zumunta, wato na Facebook Dala FM Kano.
Abu Siniya Hotoro, da ra'ayinka za mu fara, kace yanzu su ma fa kansu kuɗin suke nema domin su dinga sayan abinci da kansu. Saboda in dan sun yi barar ne ba su fiye samu ba, daga nan sai ka fashe da kuka. Najib Ibrahim Najimar ya bayan ka da cewa abin sai addu'a kawai. Yayin da Riduwa Minista ya buga ajiye zuciya ya ce ba su da kenan, kai dai Allah sa mu dace. Muhammad Sani dan bata na ganin ai sai dai a gode wa Allah, yayin da Aliyu Hassan ke cewa batun samun abinci ga almajirai a yankin mu ai abin sai san barka, daga nan sai ya daga kwanji irin abin nan na mai kuri. Muhammad Yunusa Adam yake cewa alhamdulillah yanzu suna samu ba kamar kwanakin baya ba, amma a tudun wata ɗanka dai. Ibrahim Khalil Fulatan, ga sakonka, kace haba ai tun almajirai sun waye, su ma neman kuɗi suke siya abinci, amma fa kai ma kai a juya zuciya kace wannan rayuwa ai sai dai Allah ya sa mu dace. Abba soja zuwa ciki ya ce Allah sarki, in na ga almajiri yana bara sai na tuna lokacin da aka kai mu Borno, Allah ya kyauta kai na yi nan. Daga nan sai bi mu da tutar Nijar irin wanda ya saba. Nura Buwa ke cewa gaskiya mu dai daga Taroni sauƙin sai a hankali, yayin da Aisha Umar Garba ke cewa gaskiya banda yanke mamuma. Magaji mai walda, ga saƙon, kace ai yanzu lamarin rayuwa sai addu'a, kai dai Allah samu dace Baba Suda. Abdulaziz Ibrahim Gundutse kake cewa basu da gaskiya almajirai suna cikin matsala, amma dai bai faɗi wace irin matsala ba ce. Isa Tasiu ke cewa almajirai yanzu alhamdulillahi abinci har da naman kaza. To wannan dai ra'ayinka ne.
Abba Dogo Sauna Jambulo kace tsakani da Allah almajirai ba sa samun abinci a cikin gidajen unguwanni, yayin da Umar Abbas Mamaki Ungori muka cewa Baba Suda almajirai sai dai godiyar Allah, amma dai fa rayuwa ba kamar a baya ba. Bashir Yusuf kace Baba Suda ai yanzu alhamdulillah abinci ya samu a nan ƙauyukanmu, Allah dai ya ƙara taimakon mu amin. Muhammad dan gwamna kace Baba Suda abin ba a cewa komai, haka zaka gansu su bulla nan su fita can har kusan 11 na dare, sai dai mu ce Allah ya maganta ya kuma sauƙaƙa mana amin. Za mu karkare da ra'ayin Aqilu Aliyu Kanwa da ya buga ajiyar zuciya yake cewa sai dai fatan Allah ya kawo sauƙi. Wasu ganin daga cikin tarin ra'ayoyin masu sauraro da suka kaɗa a wannan rana gare kiyaye su da.
Sannu Baba Gaza. Barkanmu da dawowa. To a nan kuma matasan nan da ake zargi da daba da faɗace-faɗace a jihar Kano da suka ajiye makamansu suka haƙura da harkokin daba da faɗace-faɗace suka miƙa wuya ga kwamishinan 'yan sandan jihar CP Hussaini Muhammad Gumel. Gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya gwangwaje su da kuɗi domin ci gaban labarin kajakada Abubakar Sabo.
Matasan dai su kimanin 222 sun rabauta da tagomashin naira 20,000 kowannensu, wanda gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya gwangwaje su da shi a wajen taron da rundunar 'yan sandan jihar Kano haɗin gwiwa da gidauniyar AMG suka haɗa. Gwamnan ya kuma ce dukkansu za a tallafa musu ta ɓangarori daban-daban, wasu a basu jari, wasu kuma a koya musu sana'a, wasu ma a mai da su makaranta.
Dama mun saka an yi bincike, an zauna da dukkaninku, kowanne ya faɗi abin da yake so ya yi, walau na sana'a, walau komawa makaranta. So da duk yawancinku daga sakandare aka datse su, muna so mu mai da ku makarantunku. Ko firamare mutum yake so, za mu sa malamai na musamman su koya muku har kai karatu ka shigo sakandare in Allah ya yarda. Wanda yake sakandare bai gama ba aka yi masa wannan, to mu muna gaya muku za mu ɗau nauyin ku, za mu biya muku ku yi karatu sakandare har jami'a insha Allah. Wanda suke son sana'o'i, muna tabbatar muku cewa duk sana'o'in da kuka rubuta wanda Commissioner of Police ya kawo min suna hannuna, za mu tabbatar da cewa duk abin da ya kamata mu muku za mu yi muku in Allah ya yarda.
Gwamna Abba Kabir Yusuf bai tsaya a nan ba, sai da ya roƙi matasan kan su tabbata da yin watsi da harkar faɗace-faɗacen dabar, su kuma haɗa kai da jami'an tsaro wajen ganin cewa jihar Kano ta tabbata a batun zaman lafiya.
Muna gode muku da irin hoɓɓasa da kuka yi, kuka gane cewa kuma 'ya'ya ne a jihar Kano, kuma mutane ne masu ƙwaƙwalwa waɗanda al'umma ke buƙatar gudunmawarku, kuka yadda ku aje makamai, ku daina shaye-shaye, ku zo ku haɗa kai da jami'an tsaro musamman polis, ku haɗa kai da ƙungiyoyi masu albarka domin samarwa jihar Kano zama lafiya da kwanciyar hankali.
A nasa ɓangaren CP Muhammad Usaini Gumel ya bayyana hanyoyin da ya bi na ƙwarewar aiki wajen ganin ya sami nasarar shawo kan matasan sun bar waccan bakar ɗabi'a sun dawo kan hanya ta ƙwarai.
Bayan na zaranci tsari yadda laifuffuka ke faruwa, sai na fara gudanar da wasu tsare-tsare kuma dabarun aiki. Mun fara ne da hulɗa da masu ruwa da tsaki a aikin 'yan sanda da kuma neman cikakken haɗin kai da sojoji da sauran jami'an tsaro da ɓangarorin shari'a da kwamitin hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda da ƙungiyoyin kasuwanci da ƙungiyoyin likitoci da ƙungiyar 'yan banga da ƙungiyar mafarauta da dai sauransu. Akwai amintacciyar alaƙar aiki tsakanin rundunar da gwamnatin jihar Kano. Wannan hudodin ne suka haifar da tarin nasarorin da muka samu akan yaƙi da laifuffuka.
A nasa jawabin, mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero roƙo ya yi ga sauran masu ɗabi'ar daba da ƙwacen waya da ma haɗa faɗace-faɗacen da su ma su koyi da irin waɗannan matasa da suka sallata suka ce lada ya isa haka.
Muna ƙara kira ga sauran masu irin halaye da su yi koyi da ku, su ma su dawo kan turba ta gari kamar yadda kuka yi, kuma muke taya ku murna da addu'a a yau. Muna fata gwamnati za ta yi musu shiri na musamman don kulawa da su wajen taimaka musu don samun ingantaccen ilimi da sana'o'i na dogaro da kai.
To da fatan Za a yi amfani da wannan kuɗi ta hanyar da ta kamata. Shi kuwa CP Muhammad Usaini Gumel, muna addu'ar Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa wajen amfani da ƙwarewa kan yadda za a daƙile laifi. Abubakar Sabo, Baba Suda.
To Allah ya shirya mana zuri'a. Sanda ƙoƙari Baba Habu. A nan kuma wasu mata ne tsinin bakinsu ya ja musu ɗauri a gidan ajiya da gyaran hali bayan da suka ɓata wata budurwa suna. Ga dai ci gaban labarin daga jakada Hassan Mamuda Ya'u.
Tun da fari dai, wata budurwa ce mai suna Fatima Haruna Muhammad mazauniyar Makafin Dala ta shigar da karar matan biyu masu suna Ummu Kulsum da kuma Fauziya bisa yadda ta zarge su da sun bata mata suna, inda suka ce wai ta kama wata 'yar uwa a gare su daga zuwa dubiya, wanda hakan yasa ta ce ba za ta sabu ba, wai ibin diga a ruwa, inda ta shigar da matan a gaban babbar kotun shari'a musulunci da ke zamanta a Shahuci, ƙarƙashin mai shari'a Shehin Malami wato Abdu Abdullahi Waiya, wanda aka tuhume su da laifin bata wa Fatiman suna. Bayan kuma da aka karanta musu kunshin tuhuman ne suka musanta, inda kotun ta bukace su da su rantse da Alkur'ani mai girma, kadimi littafin Allah. Sai dai kuma bayan kin rantsewar da suka yi ne yasa kotun ta yi musu hukunci, inda ta ɗaure su shekara 1 a gidan ajiya da gyaran hali, ko kuma zaɓin biyan taron naira 50,000 50,000 kowannensu, tare kuma da umartar su da su je ɗaya daga cikin gidajen rediyo masu zaman kansu a nan Kano su karyata labarin da suka rinka yaɗawa cewar Fatima mai ya ce. Bayan kuma fitowa daga kotun ne muka samu damar zantawa da mai karar Fatima Haruna Muhammad ɗin, wadda ta ce hukuncin da aka yanke wa matan ya yi mata daɗi bisa wanke ta da kotun ta yi.
Haka suka ce mun mayya na cinye musu yar uwarsu, su ma makafin Dala suke.
Me ya janyo hakan?
Na je dubiya suka ce na zo na cinye musu yar uwarsu, kuma bayan tara suka ce ni na cinye ta na kashe ta.
Bincike ne aka yi aka gano hakan ko ya?
A'a, kawai dai su suka faɗa suka zarta hukunci, kuma muka kawo ƙara kotu. Cikin ikon Allah na gode wa Allah da ya kawo ƙarshen wannan shari'a, kuma na gode wa Abdullahi Waiya akan wannan shari'a, domin Allah ya wanke ni kuma ya taimaka ya wanke ni a cikin wannan shari'a.
Ita ma ɗaya daga cikin matan mai suna Ummu Kulsum mun samu damar zantawa da ita a lokacin da take ƙarƙashin kulawar jami'in gidan ajiya da gyaran hali ASC Abdullahi Dan Hajiya, wadda ta ce sun shirya zuwa gidan rediyon domin ƙaryata kan nasu, kuma sun shirya biyar tare da kotun ta yi musu, duk da tuni ma ita Fauziyar ta biya kuɗin taron har ma ta yi gaba.
Ni da Fauziya sun ce mun ce musu mayu, mu kuma bamu san mun ce musu mayu ba. Sakamakon haka suka yi ƙaran mu, kuma an zauna da masu unguwanni an yi sulhu da su sun ki, amma mun roki kotu ta mana adalci sakamakon yanda mu hankalinmu ba a kwance ba, amma tunda sun ce mun ce musu mayu, mun bawa Allah al'amarinsa kawai.
Yanzu gashi ana batu dangane da hukuncin ma da aka yi cewar za ku je gidan rediyo cewa ku musanta wannan batu, ya kuka ji dangane da wannan?
To ya za mu ce, kawai mun miƙa wa Allah al'amarinsa kawai.
An shirya zuwa gidan rediyo?
Za mu je tunda mai shari'a ne ya ce mu je, ai ba mu da zaɓi kuma dole ne.
Ga batun tara da aka yi na 50,000 50,000, ya kuka ji?
Wallahi ba komai.
An shirya bayarwa kenan?
Mun shirya bayarwa. Rai budurwa 'yar shekara 21 muka rasa ta kwanan nan. Allah ya karɓe ta, muna ji muna gani, kuma ba mu daina zaɓi. Saboda haka wanda ya rasa mahaifinsa ma to dan wani 50,000 yanzu ma haka gab muke da biya, mun mika Ubangiji al'amarinsa.
To da fatan Allah ya sa za mu ringa kai zuciyarmu nesa, al'umma kuma sai a ƙara kiyaye harshe domin gudun abin da kaje ya zo. Hassan Mamuda Ya'u, Baba Suda.
To ai dama Hassan, harshenka alƙalinka, Allah ka saita mana harsunan ma'amin. A yayin da ake bikin ranar yaƙi da talauci ta duniya, jakadiya Aisha Tukur Fagam ta kalli ranar.
Bikin ranar na bana ya zo ne a daidai lokacin da ake fuskantar matsanancin talauci, yayin da wasu ƙasashen kuma ake yaƙi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta fara gudanar da bikin ne a shekarar 1987, 17 ga watan Oktoba, wanda taken bikin ranar na bana ya yi kira ga duniya baki ɗaya da su samar da matasa aikin yi da kuma ƙarawa ma'aikata albashi. To ko me al'umma suke ganin zai magance talaucin?
Gwamnati ta faɗaɗa tunaninta yadda za ta yi da al'ummarta ta magance zaman banza daga matasa, ya zamana kowa yana da abin yi.
To shin ma akwai talaucin a Najeriya?
Akwai shi, za ki ga mutane wasu sun kwana 2 ma basu ci abinci ba, ana wai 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 babu babu.
To shin kina sa ran za a iya magance shi kuwa?
Insha Allah in muka samu wanda zai magance mana zai magance mana, da roƙon Allah ma.
Masana tattalin arziki irin su Dr. Abdul Nasir Turawa Yola, babban malami a jami'ar tarayya da ke Dutsen Jigawa, ya bayyana mana yadda za a magance talaucin.
Wata
Ce babba ta shugabanci gaskiya. Muka duba za mu ga cewa kamar yadda distribution na income, watan yadda kasafi yake na abin da ƙasa take da shi, to za mu ga cewa kamar mafi rinjaye Najeriya ƙasa ce da yawanci waɗanda suke jin daɗin ta masu mulki ne da 'yan siyasa. Cin hanci da rashawa da abubuwa da yawa sun shiga cikin harkokin distribution na income, kuma ya sa wasu kalilan ɗan mutane su ne suke more albarkacin ƙasar, kuma wannan hakan ya jefa ɗaruruwan miliyoyin mutane cikin ƙangin talauci, wanda kuma aka zo maganar Najeriya shine abin da ya fi shiga gaba. Abu na biyu shine akwai harkar ilimi. Muka duba za mu gani Najeriya tana cikin ƙasashe na gaba da za a ga cewa mata da ƙananan yara suna yawan fita daga makaranta, ba a samun ilimi yadda ya kamata. To duk inda aka ce a ƙasa ta kasance babu ilimi yadda ya kamata, to za a ga cewa akwai talauci a wannan ƙasar. Da kuma abubuwa da yawa wanda suke faruwa kamar rikice-rikice, harkar insecurity ɗinnan da yake faruwa a North East da kuma North West, abubuwa da yawa sun jawo waɗannan matsala.
Allah ya kawo mana ɗauki. Aisha Tukur Fagam, Baba Suda.
Allah ya hore mana, ya azurta mu da halalin mu, amin. Da haka kuma za mu je ga fanninmu na lafiyar jarirai tare da Salma Hamisu Musa.
A ci gaba da kawo muku fanninmu na lafiyar jarirai, a wannan makon ma muna tare da Dr. Hadiza Ashir da ke asibitin Aminu Kano, inda za ta yi mana bayani akan saurin yaɗuwar ciwon ido ga yara ƙanana.
Shi ciwon yana saurin yaɗuwa, saboda haka idan yaro ɗaya kama a gida to dole a killace shi, in ba haka ba duk sauran mutan gidan za su kama. Killace shi shine idan ya taɓa abu a wanke, ko a ringa bashi abu da abin da ya amfani da shi a wanke, a ringa sa shi yana wanke hannu kafin ya yi duk abin da zai yi. Sannan idan yaro ɗaya ya kama a makaranta to ya kamata a hana shi zuwa makaranta, ko su malaman makaranta ba su ce kai ya je ba. Ke a matsayin ki na mahaifiya, idan kika ga yaron ki ya kama Apollo to ki zaunar da shi a gida, kai ya je makarantar boko, kai ya je makarantar islamiyya, saboda bai kamata ya je ya yaɗa wani ba, kuma kai ma ba za ka ji daɗi a ce ɗanka ya yi sanadiyyar duk 'yan makaranta sun samu ciwon ido ba. So duk wacce ta lura ɗanta ya kama Apollo to ta zaunar da shi ya haƙura da makaranta wannan satin har sai idon ya warke ya yi lafiya tukunna.
Sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu, Salma Hamis Musa, Baba Suda.
Sannu Maman Aiman. Ita kuwa Sayyada Hadiza Balanti ce ɗiyar 'yan gurasa na ɗauke da ci gaban fannin na dausayin ma'aurata. Malama, gare ki.
Sifofi 20 na mazajen da ke cin nasara a rayuwa aurensu. Na farko, tsoron Allah. Na biyu, ilimin addini da na rayuwa. Na uku, haƙuri da danne zuciya. Na huɗu, kyakkyawar mu'amala. Na biyar, sauƙin hali. Na shida, ƙarfin hali. Na bakwai, kyakkyawan fata da ba da uzuri. Na takwas, yarda da kai da tantance manufa. Na tara, kyauta da alheri. Na 10, tsafta. Na 11, iya ado. Na 12, iya magana da kyakkyawan lafazi. Na 13, kau da kai. Na 14, rashin zafin rai. Na 15, rashin saurin fushi. Na 16, rashin zargi. Yayin da na 17 ya zama rashin tuhuma maras tushe. Sai na 18, yarda da abokiyar zama. Na 19, rashin wulaƙanci ko gori. Sai na 20, wato na ƙarshe daga jerin halayen mazaje na gari, wato rashin riƙo a zuci. Gwargwadon abin da za mu kawo kenan a yau. Sai kuma makon gobe idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Hadiza Balanti ɗayan gurasa, Baba Suda.
Sannu da ƙoƙari malama, Allah ya sanya a mizani, ya sa waɗanda aka yi domin su suna ji kuma suna amfana. Da fannin namu na dausayin ma'aurata, shirin na Baba Suda na wannan rana zai ja labulansa. A madadin dukkan waɗanda suka tallafa ya zo gare ku, ciki har da 'yan biyar sarakan zazu. Muzammil Ibrahim ya kasayi shine jagoran shirin. Ma'azu Musa Ibrahim ne ya sanya min idanu. Hassan Mamuda Ya'u ne ya sada da ku ya kuma tace shirin ya zo gare ku. Ni Aisha Shehu Kabara da na gabata nake cewa ya Allah ka kare mu da lafiya da abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka raya mu da masu ƙaunar mu domin ka. Allah ka ji kan iyayenmu waɗanda suka rage mana, ya Allah ka ba mu ikon kyautata musu, ka raba mu da su lafiya. Allah ka shirya mana zuriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.